Mai rabon ganin baɗi ya gani. Babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ƙara faɗa musu Nura, ƙila kai in ka faɗa za su fi ɗaukar maganarka da arziƙi. Ni dai abin da na gani kawai mu ƙyale su kada mu ce za mu zurfafa. Kuma ni fa wallahi faɗa muku ne ban yi ba, ni dai kyawunsu ya tsoratar da ruhina. Wallahi yanzu haka a tsorace nake. Ku duba kyawun yara 'yan yayi, sannan sai su ce mana ba hostel za su zauna ba, suna da gidan 'yan uwa a can za su yi zamansu. Ni dai wallahi na tsorata. Wa ma ya sani ko aljanu ne? Ke dai ba za ki taɓa abin a yaba miki ba. Ba aljanu ba ko tsamiyar kan lungu ce sai sun rabu da juna. Kai ko su ne tantabara sai mun raba su. Ni fa kun fara ɓata mini rai ke da Nura. In ba za ku yi abin da ake buƙata ba ku ja bakunanku ku yi shiru. Mu za mu yi abin da muka ga ya dace da mu. Yauwa ƙara faɗa musu su yi mana shiru. In ba za su ƙarfafa mana gwiwa ba to kada su karya mana ita. Ka rabu da su Bello. Ni fa ina da shawara. Ina malamin da muke zuwa wurinsa in exam ta kusa yake taimakon mu? Me zai hana kawai mu kai ku dukkaninsu ya yi musu farraƙu, kowa ma ya huta. Kai in ma ba za su rabu ba ya san dai yacce zai yi da mu. Yauwa ɗan gari, shi ya sa nake ƙara jinjina miki. A kullum ba kya bari kanki ya kulle. Yanzu mu fidda rana kawai sai mu je. Amma fa a wannan karon mu duka za mu ɗunguma ko kuma ya kuka ce? Kowa ya yi na'am da wannan magana. Rabuwa suka yi suka nufi hostel ɗin mata. Gaban Humaira ne ya yanke ya faɗi, sakamakon hango wata da ta yi a hostel ɗinsu kamar Sakina. Ita ɗin dai ce. To me ya kawo ta ita da suka ce gidan 'yan uwansu za su tare har su kammala komai? Asiya ma mamakin ne ya kama ta. Dole suka matsa kusa da Sakina, kamar ta san abin da ke ransu da murmushi ɗauke a fuskarta ta fara magana. Kun yi mamakin ganina a nan ko? Wallahi bayan rabuwarmu da ku shawara muka canza. Yanzu kawai nan za mu zauna har zuwa lokacin da za mu gama exam, zai fi mana sauƙi. Kun yanke shawara mai kyau, ai haka ya fi. Humaira ta ƙarasa maganar murya na kyarma, domin Allah ya gani ita dai a tsorace take. Hakan da kuka yi ya yi, ko ba komai za ku samu damar karatu hankalinku kwance, ba tare da komai ya same ku ba, cewar Asiya, domin ita ma ta ɗan yi tozali da Sakina. Ba su suka je wurin malamin ba sai da aka kwashe mako ɗaya, kasancewar daji yake mashina suka hau. Bayan sun ƙarasa, tun kafin su yi magana ya tarbi numfashinsu. In dai game da sa'ar zana jarabawar ne ku kwantar da hankalinku, kamar yacce ake yi kullum haka za a yi. Da ɗan mamaki Asiya ta kalli bokan. Yau dai kam ya saɓa lamba, duk da dai hada maganar jarabawar ta kawo su, amma ba saboda ita kaɗai suka zo ba. Kenan dai yau boka da ƙyar in suna tattare da sa'a. Ba ta ƙarasa maganar tunani ba ta ji Bello ya fara magana. Ran boka ya jima, mun ɗauka tun kafin mu iso ka san komai. Babban abin da ke tafe da mu yau ba maganar jarabawar ba ce ba kaɗai, haɗa maganar wasu masoya biyu da muke so a raba mana. Mun yi mamaki da muka ji yau ba ka faɗi abin da muka zo da shi ba. Shi ma bokan da tsabar mamaki yake kallon su. Tabbas ko ma wane irin lamari ne kuka zo mana da shi, ku sani akwai rikitarwa a cikinsa. Tun da nake yau ce rana ta farko da haka ta taɓa faruwa da ni. Ku sanar da ni abin da ke tafe da ku. Bayan sun juye masa bayani ba ƙaramar damuwa bokan ya yi ba. Anya kuwa wannan Muktar da Sakina mutane ne? Da ya ga abin da gaske ne dole ya shiga halwar tsafi. Kafin wani lokaci ya samo mafita. Sai dai hatsarin da ke cikinsa ya fi amfaninsu yawa. Ɗago da jajayen idanuwansa ya yi ya kafe su da su. Ku sani kun zo da abin da ya birkita mini lissafi. A rayuwar bokancina ban taɓa fuskantar abin da na haɗu da shi irin wannan ba. Na farko dai, ba za su taɓa rabuwa ba. In kuka matsa sai sun rabu to tabbas biyu daga cikinku za su take musu baya. A firgice Humaira ta dafa ƙirji. Mun shiga uku. Sai da na ce muku mu fita daga harkarsu amma kuka nace. Asiya ce ta yi saurin tarar numfashinta. Ke da Allah malama ki rufe mana baki. Boka babu wata mafita sai wannan? Ba za a rasa mafita ba, sai dai ita ma ɗin babu daɗi. Lafiyar dai ita ce sai dai ku kashe su ta hanyar amfani da wani magani da zan ba ku. Na san za ku ce ku da ke da burin mallakar su me zai sa ku kashe su ko? To abin da ba ku sani ba, yacce kuka fara farautar su muddin ba ku same su ba to fa sharrin da kuke bibiyar su da shi a kanku zai dawo. Babu alkhairi a tattare da su ko alama. Ni kaina na kasa gane cikakkun mutane ne ko kuma aljanu ne. Shin kun amince a yi muku aiki? Boka ya jefa musu tambayar da ta kusan tarwatsa zuciyoyinsu, tsabar firgici da razana. Kallon kallo suka fara cike da tashin hankali.
Kamar ba ka fahimci buƙatarmu ba, mun zo ne ka samar mana mafita ba wai ka kashe ɗaya daga cikinsu ba, me suka yi mana da za mu kashe su? Nura ya ƙarasa maganar yana mai kallon danginsa. Tuntsirewa da mahaukaciyar dariya bokan ya yi, sai da ya yi mai isarsa kafin ya turɓune fuska. Na ji kuma na fahimci abin da kuka faɗa mini, amma ku sani ni kaina ban gane wane irin lamari ne ke shirin faruwa da ku ba. Muddin na ba ku maganin nan kuka saka a inda za su tsallaka, kuka ga ba su tsallaka ba to ku yi ta kanku, in kuma sun tsallaka ne ba su rabu ba to ku san yacce za ku yi ku raba su da wannan duniyar, domin muddin ba su mutu ba abin zai dawo kanku ne. Boka mun ji mun amince, ko da zai dawo kanmu ne za mu aikata. Asiya ta ƙarasa maganar tare da watsa wa Humaira harara, domin ta ga duk ta fi su tsorata, in suka yi wasa ita za ta lalata musu shiri. Boka ne ya ci gaba da magana, tunda kun ji kun gani ni ba ni da matsala, ko me ya biyo baya kada ku yi kuka da ni. Ya ƙarasa miƙa musu maganin tare da ɗauko ƙaramar laya ya ba su. Ku tabbatar kun binne wannan a inda za su tsallaka. Kuɗi masu yawa suka miƙa wa bokan suka baro wurin. Humaira ce cikin kuka ta fara magana, da na sani da ban biyo ku ba, kun saka mu a cikin tashin hankali, muna zaman zamanmu kun tashi kun jefa mu cikin tashin hankali, yanzu in ba su rabu ba ya za mu yi? Duk yacce za a yi za mu yi, in ke kin haƙure da samun Muktar to ni ƙaunarsa ya shige min cikin ruhi, in ban same shi ba sai dai kowa ya rasa, Asiya ta faɗa. Ni ma dai Humaira ina bayanki, jikina ya yi sanyi da waɗannan bayin Allah, mai ya sa za mu raba su? A tare fa muka gan su. Kisa da ake maganar za a yi kai da sake an ba mai kaza kai. Ai Nura ko me za ka faɗa ka faɗa, amma ni Bello ba gudu babu ja da baya, sai mun cimma gaci. Anya kuwa mun yi wa kanmu adalci? Me suka tare mana? Mu bar su su yi rayuwarsu, kowa fa zai iya samun wanda ya fi su tunda maza da mata ba ƙarewa suka yi a wannan duniyar ba. Kin ga Humaira, a cikin tafiyar nan ba tilas, za ki iya zame hannunki, don gaskiya na gaji da ƙananan maganganun nan naki, ko an miki dole ne? Asiya ta ƙarasa maganar a fusace. Ganin abu na neman kai su ga faɗa kowa shiru ya yi. Suka hau tafiya domin a tsakaninsu da titi akwai tafiya. Ba su suka dawo makaranta ba sai ana magariba, kasancewar gobe suna da lecture ɗin safe, kuma wadda su Muktar za su gyara ne, ba su ɓata lokaci ba wurin zuba musu magani a hanyar da suke da tabbacin za su taka. Haƙansu ya cimma ruwa, domin kuwa sama suka hau suka wuce. Sai dai tun daga ranar da suka taka maganin suke zuba idon su ga wani saɓani ko matsala ta shiga tsakaninsu amma shiru. Maganar boka ce ta dawo masu sabuwa dal. Kenan tunda ba su rabu ba hakan na nufin a cikinsu za a rasa mutum biyu? Hankalin Humaira da Nura ya fi na kowa tashi, domin su dama can ba su zaƙe kamar yadda Bello da Asiya suka zaƙe ba. Gwiwa ba ƙwari suka koma wurin boka, domin su sanar da shi halin da ake ciki. Sai dai tashin hankalin da suka taras ya linka wanda suke ciki. Gawar boka suka iske har ya fara kumbura sai ɗoyi yake. Ba shiri suka bar wurin cikin rashin sanin madafa. Wa ya kashe boka? Ya za su yi da sharaɗin da boka ya faɗa musu a baya? Wannan shi ake kira ana wata ga wata. Humaira hannu ta ɗora a ka ta ci gaba da zabga kuka, tamkar wacce aka aiko wa da saƙon mutuwa. Kuka ba zai fisshe mu ba. Allah za mu gode mawa ta yadda kafin boka ya mutu sai da ya sanar da mu yacce za mu yi in ba su rabu ba. Plan B za mu faɗa kawai, mu kashe su. Dam gaban Nura ya faɗi jin abin da Asiya ta faɗa. Kisa dai? Kai mun yi kuskure na farko ba zan taɓa yarda a aikata na biyu da ni ba. In kai ba ka kashe su ba su za su kashe ka, Bello ya faɗa. Kamar ya su kashe ni? Duk wannan haukan da muke sun sani ne? Allah ya tsinewa bokan da ya faɗa muku za su kashe mu. Mafita ɗaya ce, gobe weekend mu ja su da daddare mu fita kawai zuwa wani joint amma mu tabbatar joint ɗin da za mu je yana da nisa da cikin gari. Wannan shawara da Asiya ta ba da da ita suka yi amfani, sai dai wurin sanar da su Sakina cewar za su raka su unguwa ba su sha wahala ba, lokaci ɗaya suka amince. Kasancewar duk wanda ke cikin hostel Asabar da Lahadi ba su cika zama cikin makaranta ba. Da yammaci suka shirya sai dai ba su yarda sun fita a tare da su ba, ɗaya bayan ɗaya suka riƙa fita. Kasa ci gaba da ba da labarin ya yi, sakamakon sabon kukan da ya ci ƙarfinsa. Alhaji da Abba kuwa ilahirin jikinsu gumi ne ke wanke shi, banda salati da sallallami babu abin da suke. Asiya, Humaira kowannensu jiki ya yi laƙwas, kukan ma sun kasa yi. Ci gaba da labarin Nura ya yi.
Tafiya mai nisa ita ta kai su wasu joint da ke da matuƙar nisa, domin ba cikin gari yake ba. A cikin abin sha suka zuba musu ƙwaya ba su yarda sun gani ba, sai da dare ya raba suka baro wurin. Tafiya suke da nufin su samu abin hawa, amma ina, tuni ƙwayar da suka sha ta fara aiki. Ga su dai a raye amma idanuwansu ne kaɗai ke motsi. A haka Asiya da Bello suka yi musu kisan gilla, ta hanyar daɓa musu makami a zuciya. Ganin ba su mutu ba haɗin gwiwa suka yi tare da turmusa su cikin ƙasa suka binne. Kasancewar cikin daji ne har suka gama aikata wannan ta'asa babu wanda ya gansu. Sun bi sun binne duk wata shaida da za ta nuna suna da hannu da mutuwarsu. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya ba tare da wata matsala ta biyo baya ba. A daidai lokacin ne kuma suka fara soyayya da junansu. Ranar da suka fara jarabawa a ranar wani abin al'ajabi ya faru. Humaira ita ce farkon kammalawa. Fitowa ta yi waje tana jiran sauran. Kamar an ce ta ɗaga kanta me za ta gani? Sakina da Muktar sun juya mata baya suna tafiya. Gabanta ne ya yi mummunar faɗuwa. A firgice ta miƙe. Maganar da Asiya ta yi mata ce ta saka ta jawowa da sauri. Ke kuma me kike kallo wancan ɓangaren da tun da na fito nake miki magana ba ki ji ni ba? Asiya, akwai matsala, wallahi akwai matsala. Muna cikin tashin hankali. Ta ƙarasa maganar tamkar zararriya. Ban gane matsala ba, wacce irin matsala? Asiya ta ƙarasa maganar a daidai lokacin da su Bello ke ƙarasowa wurin. Wace matsala ce na ji ana ambata? Bello ya faɗa. Ta yi mana bayani domin ni ma kafin mu ƙaraso nake tambayar wacce matsala ce, Asiya ta faɗa. Sakina da Muktar na gani. Ba Asiya kaɗai ba hatta Bello sai da ya zabura a matuƙar firgice. Kin kuwa san abin da kike faɗa? Su Sakina fa kika ce kin gani. Ƙwarai kuwa Bello, wallahi da idona na gansu yanzun nan. Humaira ta ƙarasa maganar kamar za ta yi kuka. Ke dai Humaira kin firgita ne domin tun ranar da abin nan ya faru hankalinki ba a kwance yake ba. Amma ta ya za ki ga waɗanda suka mutu? In ba a tatsuniya ba ya za ki ga wanda ya mutu ya dawo? Ƙara faɗa mata dai Asiya, ni kaina mamakin da nake kenan. Kawai ki cire abin nan a zuciyarki tun kafin ya zame miki matsala, domin gaskiya in ba ki daina wannan tunane-tunanen ba za ki jefa kanki cikin matsala, sannan mu ma ki jefa mu. Ku fa daina ganin laifinta, don ni kaina jiya na ga Muktar da idona, har juyowa ya yi mini murmushi, sai dai kafin in tsallaka titi ya ɓace wa ganina. Ikon Allah, to mu ya aka yi ba mu ganin su sai ku? Asiya ta faɗa tare da aika musu da kallon kada ku mayar da mu sakarkaru. Shi ne ni ma zan faɗa ya aka yi mu ba mu ganin su. Kun ga, kada fa ku zama sanadin tonuwar asirinmu da kanmu. Wane asiri ne zai tonu? Ɗaya daga cikin ɗaliban makarantar mai suna Farida ta faɗa. Saurin kawar da maganar Asiya ta yi ta kamo wani zancen. Wai ni kam ba ku da lambar su Muktar ne? A ce yau tsawon mako 2 sun tafi ba su dawo ba har gobe za a yi exam ɗin da za su gyara. Ƙugu cikin Humaira ya ba da wani sauti. Mun kira wayarsu ba ta shiga. San duk wasu bayanai da za su nuna mana inda suka tafi mun rasa su, Asiya ta faɗa. To ƙila sun fasa gyaran ne, amma abin da mamaki gaskiya. Farida ta ƙarasa maganar tana miƙewa. Ba su yarda suka ƙara wata magana ba, sai da suka tabbatar da Farida ta bar wurin. Ajiyar zuciya Asiya ta sauke. Kun ga abin da nake faɗa muku ko? Yanzu da ta ji abin da muke faɗa a tunaninku in asirinmu ya tonu ya za ta kaya? Ni ma tunanin da na yi kenan. Gaskiya mu daina wannan maganar a sake ta kawai a kama wata. Har suka ƙarasa jarabawar babu wani abu na tsoro ko kuma ban mamaki da ya faru. Wannan shi ne mafarin matsalarmu, ko kuma in ce abin da muka aikata. Ni na san in mahaifan suka san da wannan maganar sai sun tsinke mini albarka, sannan su fitar da ni daga cikin zuri'arsu. Nura ya ƙarasa maganar tare da rushewa da kuka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gaskiya kun ba ni mamaki. Ana zaton wuta a maƙera sai ta tashi masaƙa. Kisan kai ku ɗin nan? Alhaji ya ƙarasa maganar a matuƙar fusace. A tunaninsu sun kashe mu sun kashe banza, ba su san mun zame musu kushewar baɗi ba sai baɗi. Buɗɗo da fitowarta kenan daga ɗaki ta ƙarasa maganar tana mai zaunawa gefe. Kallo ɗaya za ka yi mata ka fahimci babu lafiya, domin kaf siffarta ta canza. A rikice Bello ya miƙe ya ƙarasa a gabanta. Ina mai haɗa ki da girman Allah kada ki cutar da wanda ba su cutar da ke ba. Mu ne muka yi miki laifi ba su ba. Ki yi wa Allah ki rabu da su. Yau ki ƙarasa ɗaukar fansarki a kanmu. Tuntsirewa da dariya Baɗɗo ta yi, sai da ta yi mai isarta kafin ta tsagaita. In kuka yi haƙuri kowa ya gama ɗaukar hukuncinsa a hannu.
Kun cutar da mu ba tare da mun yi muku komai ba. Alhaji ne ya tari numfashinta. Baiwar Allah, me kike faɗa haka? Ko kin san wani abu dangane da abin da yaran nan suka aikata? Ƙwarai kuwa, na sani, domin a kan idonmu duk suka aikata komai. A tunaninsu ruhin jikin su Sakina ne ke bibiyarsu.